ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والذين kuma fa'in khibtum farijalan aw rukbanan fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Jiya Allah ya sauko mana maganar sallah, shine wannan karashin sa. Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ana cikin maganan ‘ya'ya da mataye da shayarwa da sauransu, sai kada a gafala, sai Allah ya ce to a dawo maganan sallah, abin da dan shi aka halicce ku. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Sai Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. To saboda girman sallah ba a yadda ba wani abu ya dakatar da shi. Sai Allah ya ce to fa in khiftum min aduwin, in kun ji tsoron makiya za su far muku. An fahimta ko? Kun ji tsoron hanyar akwai Boko Haram, kun ji tsoron akwai Turji, ɗan kidnappers. An fahimta zancen ko? Makiya za su far muku, au sailin, ko kuma ruwa mai guguwa, au sab'in, ko kuma akwai namun daji masu cutar da ɗan adam. Farijalan jam'ur rajil ay mushatan sallu, ku yi sallah a cikin tafiyar ma. Kaji ba a sallar kuna tafiyan kuna sallah. An fahimci zancen ko? Auru kuma auru kubanan, ko ma ba dai ba da kafa ba, ko akan dabbobinku. Jam'ur rakib jam'i ne, rukubanan din jam'i ne na ababen hawa, dokuna wane ne, kuna kan abin hawayenku. Ai kaifa amkana, duk yadda ya kasance akan abin hawanku da kuke tafiya, ma'ana a zaune kuke akan dabbokin kuɗin, a saye kuke, A'a, kun fuskanci alkibla ko ba ku fuskanci alkibla ba, mustaqbili kiblata au gairiha, kuna fuskantar alkibla, dabban kuɗin gabar yake kallo, kudu yake kallo, yamma kuke kallo, arewa kuke kallo, ko ta yaya ma ku yi sallah. In dai kuna halin tsoro ga makiya za su far muku. Amma zancen ko? Sannan kuma ko kuma ruwa da hadari da iska, ko kuma a wannan dajin akwai namun daji irin zakuna, kuraye masu cutar da dan adam, to ku yi sallah duk yadda ta samu. An bayan zancen ko? Ka duba irin girman sallah. Wa yumi'u bir ruku'i was sujud, an yi imani da ishara da ruku'u da sujuda nan duk ku yi ta ishara kawai, duk ai ta karbu. An bayan zancen ko? Ba sai ka yi ruku'u akan a'a, ko ba sai ka je ka yi sujjada ka je ka sa kanka din akan kan rakumi ko dokin ka kace sai ka yi sujjada ba, a yi ishara kawai a yi sallah. Shi yasa Allah bai ɗauke wa ɗan adam sallah ba ala kulli hali. Shi yasa ko mutum ba shi da lafiya, in zai iya yayi alwala yayi alwala, in zai iya ya tashi yayi sallah, yayi ruku, yayi sujjada yayi, in ba zai iya yayi a saye ba yayi a zaune, in ba zai iya yayi a zaune ba yayi a kwance. In dai muddin yana cikin hayyacinsa, ko da ishara a idonsa yayi Allahu akbar, ba zai iya tashi ba, ba komai, ruku Allahu akbar da ido fa, sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, Allahu akbar, yayi sujada kenan. Duk dai yayi ishara da ido. In zai yi alwala yayi alwala, in ba zai yi alwala ba yayi taimama. Sallah ba ta da sauƙi ba. Yawwa. Faiza amintum. A wannan dalilin yanzu saukin mata riga da zo a irin zamanin da yanzu muke ciki. Zaka tafi Kano, zaka tafi Lagos, ku ne masu tafiya. Daga nan in kun tashi kar ka masa direba ka saya mai sallah. An bayin zancen ko? Yayi ta tafiyarsa. An bayin zancen ko? Allah ya ba mu sauƙi. Kai matafi Allah ya maka sauƙi. Idan an tashi ana tafiya, za ku yi ku yi dama yanzu kuna cikin bulaguro, za ku hada azahar da la'asar. Wannan duk Allah ya yarda muku. Kuma hada azahar da la'asar ɗin nan za ku iya ku yi shi a farkon lokacin azahar. Idan kuka ki za ku iya ku yi shi a ƙarshen lokacin azahar. Ma'ana in la'asar ya shigo, a farkon shigar la'asar. In ba ku sau ba za ku iya ku yi shi ma a ƙarshen la'asar ɗin. Ku zo ya ku yi jam'inku. Kuma Allah ya sauwaka muku ku yi bibbiyu. Saboda kar ka saya Bello Turji ya ɗauke ka ya shiga ana neman miliyan 50. Wala talla shekaran jiya da na gani wani mutum yaro ƙarami ana ta zana shi, wai ya gaya wa iyayensa ana ne a wannan cikin watan nan fa, bai wuce ko shekaran jiya ana ta dukansa kamar ba musulmai ba. Mun ji tsoron Allah mana. Wannan duk duniya na abin da zaka samu a nan zaka barta ka tafi. Ka wulaƙanta dan uwanka dan adam ba dabba ba, kana zane shi wai kawai dan kana da bindiga. Ran da kuma ka shiga hannu ka zo kana cewa wallahi ka tuba ka yi nadama, bai yi ba. So saboda haka Allah ya sauwaka muku. Faiza amintum, duk lokacin da kun ga kun aminta, to ku saya ku yi sallah a cikin nusuwarku. Allah ya kawo mana sauƙi na bulaguro. An fahimta ko? Yanzu misali, yanzu in za a tafi a Maiduguri ana gaggawa, saboda me in baka samu ka wuce Binishek ƙarfe 5 ko 6 ba, za a rufe hanya ka kwana a hanya. To saboda ka ba sai ka sai ka ce za ka yi sallah har a rufe Boko Haram ya zo ya riske ka ba. Ka yi ta tafiya. In Allah ya sa ma ka shiga Maiduguri ko ƙarfe 4, ka saya ka yi azahar ɗinka da la'asar ɗinka cikin kwanciyar hankali. Maimako ka saya sallah a ce lokaci ya kure ba ku shiga ba, kun bar Damaturu ba ku shiga Maiduguri ba. To ire-ire wannan dukkan ruhusa ne a addini. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Fa iza amintum min al-khawfi, in kuka aminta daga tsoron, to fazukurullaha, Ku yi sallah, ai sallu kama allamakum, kamar yadda Allah ya sanar da ku. Ma lam takunu ta'lamun, wanda da ba ku kasance kun san da shi ba. Ai qabla ta'alimihi, gabanin a sanar da ku farillolin sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah, ai ba ku sani ba sai da aka sanar da ku. To yanzu kamar yadda da ba ku sani ba, yanzu tunda kun aminta, ku zo ku yi shi yadda Allah ya sanar da ku, ya koyar da ku farillolinta da sunnoninta. Min fara'idiha wa huquqiha, daga farillolinta da kuma haƙƙoƙinta. Wallazina yutawaffawna, to yanzu za a dawo kuma. Dama ai an tunashe mu ne saboda kar a shagala da harkan 'ya'ya da mata. An bayan zancen ko? To yanzu to a sake dawowa harkan. An shagala da yawa. A mata idan ta mijinta ya mutu, a idan an rabu, a kaza, tun da zo an shagala da wannan zancen, shine Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. An bayyana ko? Sai Allah ya sake cikawa wannan fa in khiftum farijalan aw rukbanan, fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Sai aka sake dawo zancen, dama ba karewa yayi ba. An fahimta ko? Yawa, kamar yadda jiya malam mai sawi yake faɗa, ai an kawo ta ne bi hazil ayati fi khilali ma yata'allaqu bil azwaj wal aulad tanbihan ala annahu la yanbaghi min al abdi an yashtagila an huquqi sayyidihi bi amri azwajin wal auladi. Saboda Allah ya ce ya fallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Yawa, to saboda haka wallazina, mun karanta shi?
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Na'am. Na'am. Na'am.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن.
Na'am.
فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Na'am. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية أو تكرا وصية لأزواجهم متاعا إلى الخول غير إخراج، فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. والذين يتوفون، sani cewa fa waɗanda suka rasu suka bar matayensu, minkum a cikinku, falyusu wasiyatan. Amma zancen ko? To su yi wasici su bar wa matan cewa in mun mutu to lallai a cikin dukiyanmu a ɗauka a baiwa matanmu abin da za ta ci ta sha har ta fita daga idda tsawon shekara guda. An bayan zancen? Wa fi qira'atin bir raf'i, a wata kira'an da rufu'a ta zo, shine yanzu wannan kira'an kenan. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatun. An bayan zancen ko? Sai ka ce wasiyatun alaihim li azwajihim. Lalle akwai wasiya a gare su li azwajihim daga mazajensu. Wa yu'tuna mata'an, dan su ba su abin jin daɗi, ma ya tamatta'ana bihi, abin da za su ci su sha su more su ji daɗinsu, minal nafaqati, daga ciyarwa, wal kiswati, daga tufatarwa. An fahimta ko? In dai su yi wasici su bar wannan ɗin cewa a baiwa matansu Abinda za su ci su sha su yi tufafi ila tamamil hauli, har izuwa shekara ɗaya cif, min mautihim, daga mutuwansu. Alwajibu alaihinna, abinda ya wajaba a gare su, tarabbusuhu, na zaman dako da za su yi na shekara guda a cikin takaba. Gaira ikhrajun, ba tare da an fitar da su daga gidansu ba. Ai gaira mukhrajat min maskanihinna, ba tare da an fitar da su daga gidajen mazajensu ba, su zauna har tsawon shekara guda. Ana ciyar da su, ana shayar da su, ana tufatar da su. Fa in kharajna, idan bi anfusihinna, idan matayen da kansu suka ce su za su koma gidajensu, ko kuma za su koma gidan iyayensu, ko za su koma gidan ƴan uwansu, sai Allah ya ce to fala junaha alaikum ya awliya'ul maiti, ya ku waliyan mamacin. An fahimci zancen? Wanda dan uwanku ne, wanku ne, kanunku ne ya mutu, da aka bar muku wasicin, to yanzu ba ku da laifi in su da kansu matan suka ce su ba za su yi zaman dakon shakara ba, za su fita. An fahimta ko? To ba ku da laifi fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka aikata wa kawunansu, min ma'arufin, na ma'aruf, shar'an a shari'ance, katta zayyini, kamar ado da za su yi. Yanzu ta yi shekara ko ta kusan shekara, yanzu na ado da za ta yi ta fito ta nemi bazawari, wa tarkil ihdad wa qat'in nafaqatu anha, kuma daga ta fita ta bar gidan naku, to daga ranar yanzu ku yanke ba ta ci da sha da sutura. An bayan zancen ko? Wallahu, shi ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala azizun, mabuwayi ne, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, hakimun, mai hikima ne, fi sun'ihi, a cikin aikace aikacensa. Alwasiyatul mazkura, wannan yanzu wasiyan da muka yi magana, mansukhatun, an shafe ta. An fahimci zancen? Wannan wasiyan yanzu ba ita, na cewa idan mace ta mutu a bar mata wasiya na kuɗin ci da shayarwa ɗin nan, mansuhatun bi ayatil miras, ayan nan ta gado ya kore wannan wasiyar. Dan daɗin ba su da hakki ne, ba su da gado ne a cikin dukiyar mazajensu. To yanzu aya ta miras ta gado ya zo ya ce mace tana da rubu'i idan mijinta ya rasu, in babu ɗa. In akwai da, tana da simuni. An bai zancen? To yanzu ba tana da nata hakkin ba a cikin dukiyar, to ta ci a cikin dukiyanta. An bai zancen ko? Shi yasa aka ce mansuhatu, wannan ayan an shafe ta. Ayan ne ake karantawa, amma hukunce hukuncin an shafe. Me ya shafe wannan? Shine ayata miras. Wa tarabbusi haulin, zaman da za ta yi na shekaran, ita ma an shafe ta. Ba jiya ko shekaran jiya ba mun karanta ba? Mace muka ce iddanta nawa ne in mijinta ya mutu? Arba'ata ashurin wa ashiran. To wannan aya ta arba'ata ashurin wa ashiran, to ya shafe wannan maganan cewa ilal hauli ɗin nan wanda za ta yi zama na shekaran nan. To a da shekara sur suke yi zaman takaba. To yanzu an shafe, an dawo wata 4 da kwana 10. Ita ma wannan hukuncin ta sauka. Yanzu mace ba ta zauna tsawon shekara ɗaya tana takaba ba. An fahimta ko? Arba'ata ashurin wa ashirin as-sabiqatu, ayan da ta gabata, al-mutaakhiratu fin nuzuli, wanda a sauka ita ce a ƙarshe. Ma'ana wannan ayan ita ta fara sauka, sai wancan aya ita kuma ta zo ta sauka daga bayanta. An fahimta ko? Wale zina ba mun karanta wale zina yutawaffawna ba? To wancan ita ce ta ƙarshe, wannan ita ce ta farko. Wancan ta sa wannan an shafe ta.
Fin nuzuli, a wajen sauka. As-sabiqatu mutaakhiratu, wancan ita ce ƙarshe a saukowa. Wasu kuna sabitatun laha, amma wajen zama ba a shafe ba. Ba Allah ya ce gaira ikhrajin ba? To har yau din ba za a kore ta ba, a gidan mijinta za ta zauna ta yi wata 4 da kwana 10, inda Shafi'i rahimahullahu, a wajen Imam Shafi'i. Walil mutalaqati, ga wanda aka sake ta, mata'un, lallai gwargwadon abin da zai bayar. An fahimta ko? Hakan da gaske, nusiba fi'ilihi, an nasab da fi'ilin al-muqaddar wanda zaka kaddara fi'ili ne muqaddari. Alal muttaqin Allah, a bisa wanda suke jin tsoron Allah ta'ala, a Allah madaukakin sarki. Karrarahu, wannan hukuncin shi ma an yi a baya, mun karanta a baya wannan hukuncin. Amma na me yasa aka sake dawo da wannan karatun walil mutalaqati mata'un bil ma'ruf? Saboda wayancan duka hukuncin ya zo ne akan wanda ba a shafe ta ba, wanda ba a kwanta da ita ba, wanda ba a yi jima'i da ita ba har aka sake ta, to a ba su abin da za su je su ci su sha kafin su samu wani mijin. To sai ka ɗauka cewa banda ita wanda aka kwanta da ita. To shine Allah ya yi takririn zancen cewa fa su ma fa wanda aka kwanta aka yi jima'i da su din, in an sake su a yi musu ihsani, ba laifi ba ne ci da sha. Liya ummal mamsusata, saboda ta game har da wanda aka shafa, ma'ana aka yi jima'i da su. Aidan izil ayata sabiqatu fi gariha, saboda ayan da ta gabata din ta yi magana ne wanda ba a shafe ta ba, wanda ba a ya mutu, zai mutu ya bar wasiya ga matayensa da sauransu. Da yanzu wannan din wanda aka sake ta, wanda aka shafe ta, ita ma a bata abin da za ta ci ta sha na isa ne. Dukka wannan da muka ambata muku, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, dan Allah ya bayyana muku ayoyinsa ne filla filla, la'allakum ta'qiluna, la'alla ko za ku hankalta, tatadabbaruna, ko za ku yi tadabburi, ku yi tunani, ku tabbatar da ayoyin Allah a cikinsa. Na'am.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت، وهم ألوف حذر الموت، فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na'am.
وقاتلوا في سبيل الله.
Alam tara, istifham ta'ajib wa tashwikin ila istima'i ma ba'dahu. Wato wannan istifham ne na mamaki da kuma kwadaitarwa don a ji wannan, a jawo hankalinka don ka saya ka saurari wannan labarin. An fahimta ko? Saboda akwai labari mai ban mamaki da Allah yake so ya bayar, shasa ya jawo hankali ya ce alamtara, shin wai baka gani ba ne? Ai yantahi ilmuka, shin wai ilminka bai faɗaka ba? Shin baka karu ba ne? Ilminka bai faɗaka ba a cikin wannan labari da za a bayar? To kaga ai dole ka dawo da hankalinka, wannan wani irin labari ne, saboda labari ne mai ban mamaki, in banda Allah ba mai iya yin wannan. Ilal lazina kharaju, waɗanda suka fita, min diyarihim, a cikin gidajensu, wa hum ulufun, ai su dubbannai ne suka fito daga gidajensu. Wakila aka ce arba'atun, su 4,000 ne, au samaniyatun, wasu ka ce a'a, mutane ai sun kai 8,000.
Aw ashiratun, wasu ka ce a'a 10,000 ne. Aw salasun, wasu ka ce a'a mutum 30,000 ne wanda suka bar gidajensu suka gudu suka fita din. Aw arba'una, ko kuma mutane 40,000 ne mutanen garin da suka fita. Aw sab'una, ko kuma dai mutum 70,000 ne suka ruga suka fita daga garinsu. Me ya fitar da su? Hazaral mauti. Tsoron mutuwa. An fahimta ko? Tsoron mutuwa ne ya sa suka gudu, wayannan dubban mutanen suka fita. An fahimta zancen ko? Wannan ma'ana arba'atun aw samaniyatun, wannan sabanin ruwayoyin da suka zo. In ka dubi tafsirin Ibnu Kasir, duk ya zo da sabanin hadisan, duk sun zo da shi cewa wane ya ce mutum 4,000 ne, wane ya ce 40,000 ne, wace ya ce 70,000, wane duka an zo da ruwayoyin. An fahimci zancen ko? To, su wayannan dubbunan mutanen sun gudu sun fita daga garinsu hazaral mauti saboda tsoron mutuwa. Wa hum qaumun min bani Isra'ila, su wasu jama'a ne daga banu Isra'il. Wa qa'una biladahum bi biladihim, wato annoba na mace-mace ta cuta ta faɗo wa garin. Kamar yadda shekarun baya annoba a ce corona ne, ko waje ba za ka leka ba. Ka fahimci zancen ko? Da zarar ka mutum ya fito, ko gaisawa aka yi, ko zama a mota aka yi, ko tari, an fahimta ko? Sai gani mutum ya ɗauka kuma ana ta mutuwa. A ce a gari kaza mutum 100 yau sun mutu, mutum 500 sun mutu, mutum 1000 sun mutu. Duk ya faru a koronan nan. An fahimta ko? To wannan shi ake cewa annoba. An fahimta ko? Bibiladihim, a cikin garinsu sai Allah ya jarrabe su da annoba. Fafarru, sai suka gudu suka bar garin. Faƙala lahumullahu, a'a yanzu mutuwan ne kuka gujewa? An fahimta zancen ko? Faƙala lahumullahu, sai Allah ya ce musu mutu. Famatu, sai gaba ɗayansu. Ta Hausawa an gudu ba asira ba. Ba wai da ba wannan shine an gudu ba asira ba. Bayan sun fita sun gudu sun je wani kwari suna zaune suna hutu, sai mala'iku biyu suka zo, mala'ika ɗaya ta sama, mala'ika ɗaya ta ƙasa, sai suka yi musu sawa gaba ɗaya sai suka mutu take su wannan 70,000 ɗin. Ina ruwan Allah? Bayan sun mutu sai Allah ya sake, wallahu ala kulli shay'in qadir, sai ya sake kuma nuna ikonsa. Summa ahyahum, sai Allah ya sake cewa su tashi. Amma ba da samaniyata ayyam, bayan sun yi kwana 8 a mace, au aksara, ko kuma fiye da kwana 8. An fahimta ko? Sai Allah ya ce to su tashi kuma. Amma bi du'a'i nabi'ihim Hizqil, da addu'an annabinsu Hizqil. Akwai annabi ana ce masa Hizqil. A cikin mutane ma akwai wanda kana ji ai Hizqil ko? Yawwa, daidai ku ne dai zaka ji, amma ba su da yawa. Akwai garin nan ma akwai wani yaro da na san shi Hizqil, wani bawan Allah dan uwa sufi. Ko kun san shi ban sani ba, yana nan wajen shopping ɗin nan. Yawwa, to sunan annabi ne. Bi kasril muhmalati, kaiwa hamarar ruwa din kisra. An fahimta ko? Wal qaf, qaf din maka yi mata kisra. Wa sukuni za'i, zai din sai kai masa sukuni. Ma'ana me ake so ake nuna maka nan? An yi maka wasali kenan. An gane ko? An yi maka wasali ne yadda zaka kira sunan. Amun kai da shine aka ce to kayi wa ha mara ruwa din kisra, kafin din maka yi mata kisra, zayun din sai kai mata sukuni.
Sai zama Hizqil. An fahimta ko? Annabi ne daga cikin annabawan Banu Isra'ila. Fa'ashu daharan alaihim, sai suka rayu mutukar zamani. Amma fa'ashu daharan, sai suka rayu mutukar zamani, alaihim asarul mauti, amma akwai alamar mutuwan a tare da su. Sun mutu an tashe su, amma alamar mutuwan tana nan a tare da su. Me alamar? La yalbasuna sauban, ba za su sa riga ba illa ada kalkafan, sai ya dawo kamar lakkafani. Suna sa riga, riga zai zama lakkafani. Ma'ana dai yana nuna wasu dai har yanzu fa matacce din ne. Ka fahimci zancen ko? Gashi sun mutu an tashe su, amma dai su dai alamar mutuwar bai rabu da su ba. Wastamarrat fi asbabihim, wanda abin nan kuma ta shuɗe ta zauna a cikin har jikokinsu. Amma zan ce ko ba ma su wanda aka kashe aka tayar din ba, har 'ya'yan da suka zo suka haifa, har jikokin da suka haifa, in sun mutu in sun sa riga, rigan sai zama lakkafa ne kawai. Su dai gashi dai gawa ne da rai suna tafiya. An fahimci zancen? To sai mu dawo kasa. Qawluhu Hizqil huwa al-khalifatu salisatu fi bani Isra'ila, shine halifa na uku a cikin Banu Isra'ila ba'di Musa, bayan Annabi Musa ya mutu. To an yi halifa ta biyu, an yi ta ɗaya, an yi ta biyu, to ta Hizqil nan shine halifa ta uku. Li'anna Musa lamma hadratul wafatu, lokacin da Annabi Musa a mutuwa ta zo masa, hallafa Yusha'u bin Nun, sai aka sa annabi Yusha'u dan Nun shine ya halifanci Annabi Musa, shine halifan Annabi Musa. Wato halifa da muke cewa a Tijjaniya fa tana da hasal. Duk abin da ka gaba Tijjaniya sun raba da shi, asali ne yake da shi, ba wai sun toshe aka yi a kasa ba. Abu ne fresh ne mai kyau mai asali. Shi asa ɗarikan nan Shehu Ibrahim yake cewa kusisa bil furqani bi sunnati wal furqani, da sunnan manzon Allah da Qur'ani aka hassasa shi, babu wani a ɗarika wani abin da ya sabawa. Me Allah yake cewa? Ya Dawuda, ya Dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ko? To saboda haka halifanci duk wani abin da kake ji kaza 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 kaza, yanzu me yasa ne gidajen shehinai baya mutuwa din? Saboda halifanci din ne. Ka fahimci zancen ko? Baban ya rasu za ce to dan sa babba shine halifa. Saboda manzo Allah yana cewa alwaladul Kabiru manzilatul abbi. To shikenan gida yana nan a raye, amma wayancan duka in sun mutu shikenan sun mutu sun tafi. Ka fahimci zancen ko? Saboda haka sai Yusha'u shine a halifa na farko. Shi ma lokacin da mutuwa ta zo masa, hallafal Khalib, sai ya sa Khalib. Summa inda mautihi hallafa Hiskil. Shi ma Khalib din lokacin da mutuwa ta zo masa sai ya ce to idan na mutu Hiskil kai ne zaka zamanto halifa na. Kuma ana masa lakabi da Bizil Kifl. Sai mu ɗauko kasa, ba na so abin yayi yawa ne. Warada annahu lamma marra alaihim, an bayyana zancen ko? Shi Hiskil ɗin nan an karbo cewa ya zo yana wucewa ne, wahum mauta, su wayannan duk sun mutu, ulufun ɗin nan, wayannan mutane dubbai da suka gudu suka bar garin su din sun mutu, sai ya zo yana wucewa. Kala sai ya ce, ya rabbi kuntu fi qaumin yahmadunaka wa yuhallilunaka wa yukabbirunaka fa baqitu wahdi la qaumun li.
Sai ya zo ya same su bayan sun mutu. Sai ya ce, ya Ubangiji, na kasance a cikin jama'an da suna gode maka, suna yi maka hailala, suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaji ko? Wannan ba shi ne fa duk shi yasa manzana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Kaji da shi wannan annabin Allah abin da yake takama da shi, Ubangiji, ina na kasance cikin mutanen da suna gode maka, suna zikiri, suna la ilaha illallah, suna kabbara, suna Allahu akbar, Allahu akbar. To yanzu kuma ba sa nan, ka kashe su gaba ɗaya, ni kaɗai na rage a cikinsu. Fa auhallahu ilaihi, sai Allah ya yi masa wahayi, an kul ayyufal izamu, gaya musu, kul ya ku wayannan kasusuwa wanda suka mutu suka dagargaje, kai da kanka ka gaya musu. Yanzu ba Allah ne ya ce kun ba, shi annabi Hiskil ne yake zai tayar da matattun. Shi yasa malam wanda bai san Allah ba ya saya, akwai bayin Allah masu kima, masu daraja. An fahimci zancen ko? Kul ga ya musu ayyuhal izam inna Allah ya murki an taji tama'i, ya ku wayannan kasusuwa, Allah yana umurtan ku da duk kowane kashi na kowane mutum ya tashi ya haɗu. Kowane kashi sai aka ga kurkurkurkur kashin wannan sai ta zo duk su zo su haɗu, su haɗu, wannan kashin wannan duk su haɗu, su haɗu, kashin wannan duk su haɗu, saboda umarnin da Allah ya bashi. An fahimci zancen? Fajtama'at al-izamu, duk kasusuwan duk ko na kowanne mutum cikin 70,000 nan duk suka hadu, wani bai hadu da na wani ba. Fa auhallahu ilaihi, sai Allah ya sake yi masa wahayi. An fahimci zancen? Ilaihi, a gare shi, an kul ayyuhal, fa auhallahu ilaihi an kul ayyuhal izam inna Allah ya murki an taktasi lahaman. Yanzu gaya musu, Allah yana umurtan wayannan kasusuwan da suka taru suka haɗu, to kowane kashi naman jikin shi da fatan jikin shi da jijiyoyin shi duk su sake dawowa, da jininsu da ruwansu da tumbinsu. Ina ruwan Allah? Duk kuma sai suka dawo. To me ya rage yanzu? Ruhi ya dawo. Jiki kam yanzu an samu aiko? Kashussuwa da nama da duk abu sun dawo, yanzu ba ruhi. Kaga gawa kenan ko? To summa amarahu Allah, sai Allah ya sake umurtan Hiskil an ya kula laha inna Allah ya muruki an taqumi. Allah yana umurtan kowane jiki da aka hada da kasussuwa da namunta da fatansa da jininsa da komai ɗinsu, to su tashi. Ma'ana ruhi ya dawo, su tashi yanzu. Faƙamu, sai suka tashi, ƙa'ilina, suna mai faɗin subhanaka Allahumma wa bihamdik la ilaha illa anta. Kana ji da zikirin suka tashi. Da wannan zikirin suka mutu. Dama su zakirai ne, masu hailala ne, masu kabbara ne. An bayi da go sai ka iya cewa ka ce tijjanawa ne. A fahimci zancen ko? Yawwa, to duk duniya nan su ne masu zikiri, su ne masu hailalan. Wannan shi ne siffa mafi ganewa duk duniya. Yawwa, ‘yan la'ila. An fahimta ko? Sai suka tashi. An fahimta zancen ko? In kulta kaifa mata haula'i marrataini ma qawluhu ta'ala la yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula. To za mu shiga wani karatu mai yawa, sai mu saya a nan ko? To saboda haka kaga wannan Shine ikon Allah. Shi Allah subhanahu wata'ala ba mai iya yi masa iyaka. Ka fahimtar ko? Yanzu ni ɗin nan in Allah ya bani dama in tada mamaci sai in tayar. Ka fahimci zancen ko? Ba wani abun tada hankali da zaka raina dan adam. Dan adam ba abun rainawa ba ne. Kuma in dan adam yayi, wai ba daga karfinsa ba ne, ba ikonsa ba ne, ikon Allah ne. Wannan shine fa abin da ya gagari wawaye da jahilai. Kawai zai je ko in aka ce annabi ya san gaba, oh ya zaka ce a'a, ba wai da ƙarfin tuwo ya sani ba fa, a'a. Yanzu ba gwara wannan ba, annabi Isa ba cewa yayi fa inniya ahluku yake cewa. Shi halittan yake yi. Ya tattara tabo ya yi masa siffa irin na sunsu, sai ya hura masa ruhi, sai sunsun ya tashi faf ya tafi. Yanzu wannan ba dan a cikin hadisi ya zo ba, wayannan masu dangale wando da za su ce kariya ne. Saboda abun bai zo daidai da kwakwalwarsu ba. Ka bai ko? Aha, shi ma kuma ya tada matattun ai. Ya warkar da makafai, ya warkar da kutare, amma duk me yake cewa bi iznillahi, da izinin Allah. An bayyana zancen ko? To saboda haka inna Allah lazu fadlin ala nasi. Lallai fa Allah yana da falala ala nasi a bisa mutane. Wa minhu, a cikin falalolin da Ubangiji yake da shi akan mutane, ihya'u haula'i, raya wayannan matattu. Wayannan matattun yanzu in banda Allah wa zai raya su? Babu. Ka gane? Yanzu ina ji a gaba ne zai zo ai na wannan, wanda shi kadai ne, shi ma Allah ya kashe shi da jakinsa da a gaba zai zo ai, na Uzairu. Ka bai zancen ko? To kaga yanzu dukkan wannan shi ma Uzairun ba mamaki yayi ba, ya zo ya samu matattu burjik. Yaya Allah zai tada wayannan mutane? Sai aka ce to bari a fara a kanka ka gani. Ya ce bari mu buga misali da kai. Famata hullahu miyata amin, shekara 100 yayi. Su wayannan ba gwara su ba kwana 8. Shi saboda a nuna masa Allah ya isa, sai da ya yi shekara 100 sannan Allah ya ce masa to su ma'aya, sai aka tashe shi. Bayan an tashe shi a gaban idonsa Allah ya tada jakin nasa. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan mutuwan da shi ya yi da jakin da suka yi din bai yi tasiri akan abincinsa ba. Abincinsa yana nan da ɗuminta yadda yake. Kamar zan ko bai yi tasiri akan abinci ba. Wai Allah ya nuna masa a iko, amma shi ya mutu ya ragargaje ba alama. Jakin ya mutu ya dagargaje ba alama, amma abincin yana nan yadda matarsa ta dafa ta bashi, yana nan yana guzu, bai canja ba, bai riɓe ba, bai canja ba, bai komai ba, yana nan kawai, sai dai abinsa ya ka ɗauka ka ci kayanka. Kuma me shekara 100 yayi abincin yana zaune. Wannan shine Allah. Saboda haka in ana maganan Allah, ai tasrifin ba za ka san Allah ba ai sai da bawansa. An bayyana zancen ko? Shi yasa bawa akwai sirri da yawa a cikin ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce wala qad karramna bani adam. Saboda haka in an ce maka ɗan adam ya firi ya tafi sama, wani abu ne. In dai jirgi ya tashi ya tafi sama, to me yasa za ka yi inkari na ɗan adam ɗin? Ba ɗan adam ɗin ne ya yi jirgin ba? Ka ji wawa. An ce mutum ya je ya yi sallah juma'a Saudiya ya ɗau, kana karyatawa kana abin nan. Kamar zan je ko ai to ai wanda ya yi jirgin saman ɗan adam ne. To Allahn da ya yi halicci ɗan adam ya je ya yi jirgin saman, shi ne ba zai iya ya bai wa ɗan adam ɗin dama shi kadai ya fira ya je ya sallah a Saudiya ya dawo ba. Yawa, saboda haka walakin na aksaran nasi, sai dai mafi yawan mutane, wa hum kuffarun, su ne kafirai, la yashkuruna, ba sa gode wa Allah. Wa kad min zikri al-khabar haula'i, abun dalili wa qasdu min zikri khabar haula'i, dalilin ambaton wannan labarin wannan mutane lillahi. Saboda haka ne, saboda a zo a shajja a muminai ne saboda su fito su yaki. Sai Allah ce wa qatilu fi sabilillahi, to ku yi yaki fa saboda Allah, saboda tafarkin Allah, ai li'ila dinihi, saboda ɗaukaka addininsa. Ku fito ku yi jihadi saboda a tafarkinsa, saboda ɗaukaka addininsa. Wa alamu, ku sani, annan laha, sani cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala, sami'un, shi mai ji ne, li aqwalikum, da zantuttukanku, alimun, shi masani ne, bi ahwalikum, da halayenku, wa mujazikum, zai saka muku da duk abin da mutum ya aikata. Man zallazi.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Na'am.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Na'am. Allahu akbar. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu adha'afan kaseeran. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un. Man zallazi, shela Allah yake yi. Allah yana shela. Na'am. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Asbabun nuzul, qawluhu ta'ala man zallazi yuqridu Allah al-aya. Rawa Ibn Hibban fi sahihihi wa Ibn Abi Hatim wa Ibn Mardawayh an Ibn Umar qala lama nazalat masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ila akhiriha qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rabbi zid ummati fa nazalat man zal ladzi yuqridu Allah qardan hasanan. A wannan ayan da muka wuce, idan annoba ta sauka a gari, ban fahimci fa'idan maganan ba sai muka wuce. Idan annoba ta sauka a gari, to akwai ka'ida. Ku da Allah ya jarrabe ku a cikin garin annoban ta zo, to ba za ku fita ba. Kai kuma da kake wani gari, aka ce a gari kaza fa ana amai da gudawa, a rana mutum 100-200 suna mutuwa, to yi zamanka a can. Amma zancen ko ba a shigowa garin da ana annoba, kuma me ɗan garin kar ya je kuma ya kai wani gari saboda ya yadu. A zamanin Sayyidina Umaru radiyallahu anhu, an bayan zancen ko? Ya tashi ya tafi Sham. Shi Sayyidina Umaru bin Khattab haraja ila Sham, ya tafi Sham har ya zo bayan gari can daga wani guri ya sauka. Laqiyahu umara'ul ajnad Abu Ubaidatu, sai Abu Ubaida bin Jarrah sai ya zo ya shi da tawagarsa, sai suka zo suka samu Sayyidina Umaru a inda ya sauka kafin shiga gari, suka tare shi. Suna zuwa sai suka ba shi labari. Suka ba shi labari annal waba'u qad waqa'a bisham, cewa fa annoba ta sauka a garin Sham. Amma zancen? To sai na Umar ya ce to in dai haka ne mu koma, ba za mu shiga garin Sham ba. Sai Abu Ubaida sai ya ce a'a, a firaru an qadrillahi ya Umar, yanzu zaka gudu daga kaddarar Allah? Sai na Umar ya ce a'a, Abu Ubaida bai kamata kamar ka ya faɗi irin wannan kalman ba. To ana cikin sayinsa shikenan sai Abdurrahman bin Auf sai ya ce to ni rigiman kun nan ni zan kawo ta. Ya ce ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a gane ko? Fakala inni min haza indi min haza ilman sami'tu rasul sallam yaqul, na ji manzo Allah yana cewa iza kana bi ardin wa antum biha fala tukhraju firaran minhu, wa iza sami'tum bihi bi ardin fala tuqaddimu alayhi. Idan kun ji annoba a gari to kar ku je garin, ku kuma wanda kuke ciki kar ku fita. Fahamidallahu Umaru summa in sarrafa, sai na Umaru ya gode wa Allah sai ya bar garin. To yanzu ka'ida ce wannan, a gari kaza a kasa kaza akwai annoba, to kai dan kasan kar ka fita, kai dan garin kar ka fita, kai kuma wanda yake ba dan garin ba kar ka je garin. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, waye ne zai ranta wa Allah? Eh? Na bar zancen ne. Wa qatilu fi sabilillahi, ba shi muka karanta ba? Man zallazin ne ko? Na ma shi na bar shi a nan. Man zallazi yuqridu Allah, waye ne zai ranta wa Allah bi infaqi malihi, bisa ciyar da dukiyansa fi sabilillahi saboda Allah. Ai Allah kam dama baka da abin da zaka yi bashi rance ai ko? Kinaya ce, kinaya ce. Saboda haka wa zai ranta wa Allah rance? Ma'ana zai cire dukiyarsa ya ciyar da al'umma, ya shayar da al'umma, hardan hasanan, rance mai kyau, bi an yunfiqahu lillahi, ya cire dukiyansa ya ciyar, ya shayar, ya tufatar saboda Allah azza wa jalla. An ɗibi kalbin, kuma a bisa son zuciyarsa ba tirsasa shi aka yi ba. An fahimci zancen ko? Fa yudha'ifahu wa fi qira'atin yudha'ifuhu. A wata kira'an kenan, yana da kira'o'i guda uku. To ma'ana mu ribanya masa adu'afan kasiran, ribanyi mai yawa, min 20 ila aksara min 700 kama sayati. An bayyana ko? Allah idan ya ba da guda ɗaya fa, a ninka masa so 10. Bayan 10 ɗin sai Allah ya sake mai da shi so 700. Da 700 ɗin za mai da shi miliyan 1, har za a zo a ce ma babu lissafi, kawai a kamfata a bashi. Shi yasa wanda Allah ya bashi dukiya bai shiga aljanna ba, ba ƙaramin tantirin marawaci ba ne. Wallahi al'azimu. Allah ya baka mukullin ne da zaka siya aljanna, sai mutum yayi wa kansa rowa. Ba wani kai wa rowa ba, kanka kaiwa. In ka ba da guda ɗaya, Allah ya ce zai baka guda ɗaya. Kaga yanzu a nan Allah yana rarrashi ne fa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasan. Kaga sai ka ji mai kuɗi kansa ya gingirin, kamar yana gani kamar wani yana da har kuɗin da zai ranta wa Allah. Da bai su ji wannan turancin ba, sai Allah ya musu wani turanci a can kasa. An fahimta ko? Sai Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Ku bayar, ku ciyar, ku yi sadaka, ku fidda zakka, amma ba a cikin dukiyanka ba. Yanzu lallaba din an ajiye shi a gefe. Kasan nan adam akwai taurin kai. Kaga yanzu ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ana kwadaitarwa waye ne zai bayarwa Allah rance mai kyau a cikin dukiyansa ya ciyar, musamman a cikin wannan watan. Allah ya ribanya masa ribanya masu yawa. Ka gane ko? Yanzu ba ana kwadatarwa ba, to yanzu sai Allah ya fito musu ta bayan gida. Wa anfiku, ku bayar fa. Kaga daga jin wannan ai usulubin ya bambanta da wancan. Filul amri ne kuma akwai inzar a ciki. Kamar zancen ko? Wa anfiqu mimma razaqnakum, Ku bayar, ku ciyar, amma ba a cikin kuɗinka ba, cikin kuɗin da na baka. Kaga ai kalmar yanzu ba irin wancan ba ne. Ka fahimci zancen ko? Mimma razaqnakum, cikin abin da na arzuta ku. Kuma kashadin da nake muku nan, min qabli an yatiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ya zo wa guda ɗayan ku, ku ciyar ba, ka bayar fa. An yati ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun min salihina. Lokacin da mutuwa in ya zo, mutum zai ga addu'afan kasiran ɗin nan. Ka gane ko? Sadaka na ashe ladansa haka yake, haka Allah yake, da gaske ne ashe ba ya zo ya gani mutuwa ba. A dawo da ni, a jinkirta min, a bani time, a sake bani wata dama. Fa asaddaka, zan yi sadaka. Wa ya gaya maka Borno gabar take? Da ake gaya maka ba kana gani kamar wayo ake maka ba, ko baka fahimta ba? Shi yasa hadisi ya zo, sahabban manzala suka ce zahaba ahlud dusur bil ujur, masu kuɗi ba irin na yanzu ba fa, na zamanin sahabbai sun tafi da ladan gaba ɗaya lahira, su ne da komai, suka kawo kuka wajen manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce to ku zo ga sirri. Menene? Ita ai to su muna sallah suna sallah, muna azumi suna azumi, suna zakka ba ma yi, za su tafi aikin hajji ba ma yi. Saboda haka yau Ubangiji sun ci ganima gaba ɗaya, muka mema muke yi. Ce to ku zo zan ba ku sirri. To ya Rasulullahi, mun ji yaya asirance ba, ku je ku yi istighfari, ku yi ta ku yi hailala, ku je ku yi salatin annabi. Saboda haka za kun fi su lada ma. Kamar zan ce ko? To in ba ka da kuɗin wayan nan su ma sadaka ne. Da suka fito suka samu masu kuɗi suka ce a wani wuri za ku yi mana yanzu, kuma ku yi sadakan mu ma manzan Allah ya ba mu mu yi istighfari, mu yi salatin annabi, mu yi hailala. Saboda haka mu ma yanzu mun samu abin da za mu bayar. Sai suka ce to mu ma mu ya riƙe bakin namu. Masu kuɗi kawai sai su ba suka gama astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kai ma ka zo ka zauna da cabrinka, shi ya je yayi sadaka, yayi kyauta, yayi ba da zakka, ya zo ya zauna kuma astaghfirullah, astaghfirullah. Ko kuma ka zo ka gan shi a cikin da'ira na wazifa, ka gane ko? Kai duk riganka a kode, watakila ba baka ci ba, shi ya ba da sadakan, ya ba da zakan, ya tafi hajjin, ya dawo, kuma ku zo cikin da'ira a wazifa kuna astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, allahumma salli ala sayyidina wal khatim wa sabaqa nasir hakim ila wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadri qidal azim, la ilaha illa Allah, la ilaha. To duk sai ana yin tare da shi, shi mai kuɗin. Yace kai wannan fa boɗai fa samu lamari bai yi ba. Suka tashi suka koma wajen manzon Allah, sai ce ya Rasulullahi, wayan nan fa istighfarin da ka ba mu ma ba su bari ba, sun ƙwace, wallahi suna yi. Yace zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadl azim. Saboda kai in Allah ya baka kuɗi, to Allah ya baka daman da zaka je ka siya aljanna. Shi yasa ka je yanzu abin da Allah yake cewa wa zai ranta wa Allah cikin dukiyansa rance mai kyau wanda zai bayar saboda Allah, ya ciyar saboda Allah. Manzo Allah yana cewa sab'atun yuzilluhum Allahu yawma la zilla illa zilluhu. A ciki guda bakwai din akwai mutumin da ya bayar da damansa, hagunsa ma bai san abin da ya bayar ba. To yana cikin inuwa ranar na bawata inuwa sai shi adu'afan kasiran, ninkin baninki. Wallahu yaqbidu ay yumsiku rizqa amman yasha'u ibtila'a. Amma zan can ko Allah shi yake dankan arziki. Allah ya baka arzikin, ka ki ci, ka ki sha, ka ki ka bayar. Kawai da ko ba sai an je lahiran ba ma, sai Allah ya danki dukiyan, asara, barawo, kidnappers duk su shigo ciki. Ka gane ko? Sai zai zama ta bashi da anini. Ka gane ko? Saboda ibtila'an, saboda ibtila'i.
Allah ya jarrabe shi. Wa yabsutu kuma yuwasi'uhu, Allah zai yalwanta wa kuma wanda ya ga dama, liman yasha'u imtihanan, saboda imtihan, shi ma zai iya ya ci jarrabawa ko ba zai iya ya ci jarrabawa ba, shi ma zai iya yi sadakan ko ba zai yi ba. Wa ilaihi turja'una, a gare shi ne duk za ku koma, za koma fil akhirati, a ranar kiyama. Fa yujazikum bi amalikum, saboda Allah ya saka muku da ayyukanku. Allah ya saka mana da ayyukanmu masu kyau, marasa kyau kuma Allah ya shafe shi, ya goge shi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Amin ya.